Za su zo muku nan kaɗan ba da jimawa ba.
12:30 agogon ɗakin magana na gidan rediyo Garkuwa, labarai sashen Hausa, mai gabatarwa Ali Salisu da Rakiyar Mahmud Usman da ke can ɓangaren na'urori daban-daban. Da farko muhimman kanun labaran da za ku ji a wannan sahiya ta Talata, inda za ku ji cewa wasu mahara wanda ba a su gane ko su wane ne ba sun kai hari a rigar Sa'idu da ke a yanki na Sarkin Yamma, inda ma'aikata ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma wasu gwamnatoci sun haɗa fargaba sakamakon yadda gwamnatin ƙasar Amurka ta rufe wata gidauniya mai raya ƙasashen Afirka. A yau ne hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tuni da ranar yaƙi da cutar kansa ko kuma cutar daji, inda a nan ƙasar Nijar wata ƙididdiga ta hukumar da ke kula da harkokin kiwon lahiya ta bayyana mutane mace 900 ce take fama da wannan cuta. Yanzu ga labaran kamar yadda suke. Wasu mahara wanda ba a gane ko su wane ne ba sun kai hari a rigar Sa'idu da ke a yankin Sarkin Yamma a daren Lahadi wadda ta gabata da misalin ƙarfe 12 na dare, inda suka yi awon gaba da wasu garke na dabbobi. To sai dai yunkurin na maharan bai citira ba, inda ba su samu nasara ba, yayin da su 'yan banga da ke aikin tsaro a yankin suka kore su tare da farmakar tasu, inda suka kwato dabbobin tare da yadda wasu makaman da suke tattare da su su 'yan ta'addar. Game da wannan batu ne muka hira da shi mai martaba na Sarkin Yamman, inda abokin aikinmu Muhammad Mamman suka hira da shi ta wayar tarho, inda yake cewa.
Kamar yadda ka gayi haka nan ne, tun da wajen 0 heure mutanen nan suka zo nan Ruga Sa'idu. Ruga Sa'idu ya même pas 2 kilomètres de Sarkin Yamma. Suka tsare mai gida ne da bisashe, kawai suka ce sai ya gwada musu inda raƙumma suke. Ko suka ce mashi dai ya je sai ya cika musu buduruwansu da ruwa, in akwai hura ya ba su hura. Ya ce babu, suka ce to ya gwada musu inda raƙumma suke. Ya kai su raƙuman nan, suka ɗauki da raƙuma ne da jakkai suka tai da su. Lokacin ne ya samu bayan sun yi haka suka kira mu. Dole da suka samu wannan busashe sun tai da su sai suka sake shi. Shi kuma sai sarmi ya kira. Ya kira mu ya gaya mu, mu kuma sai muka yi aiki da 'yan bangan mu wanda ke nan Sarkin Yamma cikin lokacin, ko da yake gaya mu ma sai muka tara su cikin lokaci suka tai. Ta ya da yake muna ta kwamita yanda suka tai dan da sai muka kira Sarki Yamma tsohuwa muka ce su tara mu. Kuma na uwan ga 'yan banga nan sun tai duka an tai da yake muna da son biyan armi suna da bindigogi da hannuwansu. Dan su kuma wancan sun tara kawai sai Allah ya sa su wancan 'yan Sarki Yamma tsohuwa sun kwanta ma baran nan, sai Allah ya sa suka dace da su. Da suka halbe su daga ciki raƙumi guda an halbe shi ma cikin halbin da suka yi su. Su kuma an halbi wasu daga cikin mutanen nan, amma har sun gudu suka bar bindiga da sauran kayayyakinsu. Bisa ga zancen da ake yanzu, mu da muka ga dai an samu busashen nan da komi da komi da an taɓa bin sansu inda wasu suka gudu. To Allah bai sa dai aka sake cin musu ba, suka koma daji, kawai sun nufi wajen dajin. A halin yanzu dai sai in ce gaskiya mun yi nasara bisa ga wannan mutane, kuma muna fatan kamar yadda muka ɗauki wanga matakin na tsaro kenan, Ubangiji Allah ya ƙara kama mu. Kawai yawan busashen.
Eh, yawan busashen.
Raƙumi dai guda ne suka ɗauka. Akwai jakkuna guda biyar. Akwai shanu. Shanu ne abban san ko guda nawa ne ba. Eh, a takamaimai kaji abin da suka ɗauka.
Wannan mutanen su ma da bindigogi ne suka zo ko?
Bindigogi wanga na irin na mu na abin ga na soji. Irin su ne daga ciki ai ga guda na an samu. An so gare su. Wanda da aka halbe su ne suka yadda ta.
Kenan dai a wannan lokacin za a iya cewa dangance da rashin tsaro da adda kwai, al'umma su da kansu ma sun ɗauki niyyar cewa za su tsare kansu.
To a haka nan muka ɗauka, dama mun zamna da garuruwa da yawa wanda wuraren nan aka yawan shigowa, mun je mun gaya ma al'umma mun ce to tsaro yanzu ba soji ba ne kaɗai, ya kama kowa da kowa. Mun ce kowa ya hidda tsoro, rai guda ne, kuma in Allah ya ce nan za ka mutuwa, nan za ka mutuwa. Mun ce kowa ya ɗauki makami wanda zai sa ya ceci kanshi da kanshi. Kullum mutanenmu suna bisa harkar tsaro. Eh, muna taro bisa za a gwada, préfet zai zo a gwada mashi kayan da aka
Kayan da aka kama.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dakatar da gidauniyar raya ƙasashen ta Amurka, cewa da USAID. Tuni dai wasu ma'aikatan ƙungiyoyi da dama da kuma gwamnatoci suka faɗa a fargaba na rasa aikin nasu. Akan wannan batu ne muka hira Dr. Nuhu Salihu Jangwarzo, malami na a nan jami'ar ta ɗan Kulodo ta Maraɗi, kuma mai nazari akan al'amura, ga abin da ke cewa.
Mu a matsayinmu na ƙasashe masu hulɗa da Amerika, bai kamata ma mu ji wani mamaki ba abubuwan da Donald Trump za shi domin amfanin ƙasashen Amerika.
To, Dokta, kamar wannan lamari zai shahi ƙasashe kamar irin namu na Nijar?
Sosai ma, sosai ma, saboda yanzu ka ɗauki jamhuriyar Nijar kaɗai, fannoni waɗanda USAID take aiki a kansu suna da yawa. Kaga akwai program program da yawa, za ka ji wani kulawa, za ka ji wani program rayuwa, za ka ji tana wato taimakawa abin da shahi fannin kiwon lahiya, fannin kula da cimaka, fannin abin da shahi jin kai ga 'yan gudun hijira, kai da kwai ma wasu wato ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda kaga suna aiki, kuɗin daga wajen USAID suke hitowa. Saboda haka suna aiki sosai. Amma wannan ba hujja ba ce ta mutane su shiga wata fargaba, saboda misali kamar ka ɗauki almajiri ne wanda kullum ana bashi a bara a bashi, sai a ce hukuma ta hiddo doka ta hana bara. To yanzu in an ka hana bara, to kai miya za ka ji? Ba za ka ji daɗi ba ko? Amma babu mamaki wannan hana bara da an ka yi ta sa kai ka tashi ka nemi na kanka, kuma har mutuncin kan shi dawo. Saboda haka ni a gare ni lalle duka wannan fannoni wanda Amurka take taimakawa a ƙasashen duniya baki ɗaya za su shiga damuwa, saboda mutane kamar sun sakankance, har gwamnatoci ma da yawa sun sakankance cewa wannan fannin Amurka za ta taimakawa. To amma ya kamata a ce kowa ya ɗauki nauyin da ya rataya a wuyan shi. Fannin kiwon lafiya, fannin ilimi, fannin tsaro, fannin ko menene ma haƙƙi ne wanda ya rataya akan gwamnati. Ita Amurka akan wata ta dogara da yin wannan abubuwan? Ba ta dogara akan kowa ba. To don me mu za mu dogara akan su domin su yi mana wani abu? A'a, ya kamata ko da ma musamman ma cikin wanga yanayi da muke na CNSP, wanda ana magana ta sovereignty da yancin kai, kuma mutum ya zama da ƙahuwan shi. Saboda haka ya kamata mu yi amfani da wannan damar ta janyewa tallafi na USAID domin kawai mu tashi mu ɗauki nauyin kanmu da kanmu.
Ana iya cewa kenan yanzu kamar su duk waɗannan ma'aikatan za su shiga cikin wani hutu na musamman, ko kuma ƙarshen ta wani shi kenan a ya rasa aikin shi, alhali kuma suna da iyalai da sauransu.
Babu shakka ita rayuwar duniya haka nan take, amma kamar ka sani dan adam ka gan shi nan ko babu wata halitta ta kai darajar shi, kuma babu wata halitta ta kai basira ta dan adam. Za ka ga kamar wani saboda wannan abun ya rasa aikin shi, amma ba mamaki kuma sanadiyar wannan abun kuma Allah shi bashi wani abu wanda ya wannan. Kuma ai da yawa da ka gane su nan ma'aikatan gwamnati ne, kamar in ce izini ne suke tambaya ga gwamnati domin su je su yi aiki wannan wurin. To yanzu tunda wannan abu ya rufe kenan, wasu sai su koma inda suka fito, ma'aikatan gwamnati. Wasu kuma suna iya, saboda sun kware akan wannan fannin, kuma su samu wani wuri can za su aiki irin wannan, ko kuma su kafa ƙungiya ta su ta kan kansu wanda za ta ɗore wannan aikin, ko kuma su kafa ma sashe na aiki wanda su yi a biya su, tunda ai 'yan ƙasa ne kuma aikin da suke yi yana da amfani. Maimakon a ce ana wato dogara da tallafi da zo da ƙasashen waje, a'a, sai a yi amfani da kuɗin da muke da suna na kanmu, kuma wannan mutanen su ci gaba da irin wannan aikin. So da yawa tallafi da kuke gani masu zuwa daga ƙasashen waje, wani ba haka suke zuwa su yi saɗaɗa ba, bayan su da kuma wasu manuhohi waɗanda ba masu kyau ba ne. Tun yanzu misali mutum ya zo ya ce ina da miliyar kaza zan baka tallafi, amma ina so sai ka ruguza ta iyalinka, sai ka bari an yi luwaɗi, sai ka bari mata sun samu yancin kansu suna abin da suka dama. To kai da kai makudaici ne kana son kuɗin nan, ba za ka amince ba. To kaga kenan abun zamba ce cikin aminci. Saboda haka ni gare ni ba maki wani abun ya zama na.
A yau ce ranar yaƙi da cutar kansa. Cutar kansar mama na ɗaya daga cikin cututtuka da suke barna a ƙasar Nijar. A cewar ƙididdigar hukumar ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar Nijar, ta ce kusan mace 9,000 ne suka kamu da wannan cuta ta kansa. A cikinsu mace 2,000 ne suka kamu da cutar kansar ta mama. Cutar kansa ta mama wadda ke wahalar ganewa mai kuma hallaka mata, musamman ma idan ba su ɗaukar matakan kariya. Rigakafin nata na Kasancewa ita ta cutar kansa ta mamakin na samuwa idan mata suna ɗaukar matakan kiyaye abubuwa daban-daban da suke haddasa ita, tana mai da niyya da kuma bincike ga lahiyar jikinta. Akan wannan batu, Mustapha Mai Nasara ya haɗa mana rahoto a kai.
A cewar masana kiwon lahiya, ana rigakafin kamuwa da cutar kansar mama idan mace ta yi ma kanta binciken alamominta. Dr. Fata'u Shehu, ƙwararren likita a asibitin Hopital de Reference ta Maraɗi, da bayani.
Muka ce abin da muke so mu ɗan fahimtar da mutane bisa kan harkar rigakafi na ciwon sankarar mama. Kun san cuta sai in an san abin da ke haddasa ta za a ce a yi rigakafi. To, shi a ɓangare na wannan ciwon kansa na nono ko kuma sankarar mama, ba a cewa ga abin da ke sa shi tak-tak. Abubuwa dai kamar muna iya mu gwada mata kamar yadda su dinga iya taɓa mamansu da kansu, kamar mama a dinga muna nuna mata yadda su dinga taɓawa dan ko in suka ji wani alamu haka kamar kululu a cikin mama. To mu haka wani lokaci a ɓangaren likita muna iya muna kwatanta mata, to ga yadda za ku dinga yi, kuna da kamar duk wata 1 zuwa wata 2 ku dinga taɓa mamanku, saboda in kun ji wata alama wadda ba ita ba ku zo ku gargazo, saboda a samu a magance cutar da guri.
Idan ana so a yi rigakafin kamuwa da cutar kansar mama, to sai an rage abubuwan da suke haddasa ta, kamar yadda Dr. Fata'u Shehu ya ba mu ƙarin haske.
Saboda mafi yawanci abin da ke haddasa irin wannan ciwon sankarar mama, ba mu cewa akwai, sai dai mu ce factor de risk. Abu shine shekaru, factor de risk na fari shine shekaru. Kamar mace plus da shekarun suna ƙara ƙaruwa, plus tana iya haɗuwa da wannan ciwon. Kuma mafi yawanci wasu suka ce akwai ciwo na gado, kansa na gado. Bayan shi kuma lokaci akwai wasu ƴan haka magunguka kamar irin wannan ƙwayoyi na tsaida haihuwa da mata suke sha. To ba mu cewa tak tak suna iya sa ciwon sankarar mama, amma dai wasu sun ce suna iya su haddasa. Kun gani, dan shi sa haka mun bisa a rigakafi abin da muke cewa mata su yi, sai dai mu nuna musu yadda za su dinga tattaɓa mamansu, saboda in suka ji wani alamomi wanda ba shi ba su garzayo su zo likita, saboda a yi samu a mai magance cuta da guri.
A cewar likitoci masu kula da cutar kansar mama, ana iya yin rigakafin cutar idan mace na yin rayuwa tsabtacciya, misali motsa jiki minti 30 duk kowace rana, ko cin kayan ɗanye, ko ƙin cin abinci mai maiƙo da sukari. Haka zalika, rage ƙiba musamman bayan barin haihuwa na rage adadin kamuwa da cutar kansar mama, ko kuma yin binciken kiwon lafiya kai a kai wajen likitocin mata na ba da damar gano cutar tun da wuri, ganin cewa cuta ce wadda maganinta ke da wahalar gaske.
A sahiyar yau ne ma'aikatan cibiyar da ke kula da cutar ta daji ta kansa na birnin Yamai suka yi wani zaman dirshin a nan cibiyar ma'aikatar domin nuna ƙorafinsu game da wasu abubuwan da suka ce ba su gane ba, musamman ma na rashin biyan su albashin su na watan Janvier da kuma wasu alawus alawus na kuɗaɗe. Akan wannan batu, Dr. Idi Shebuwa, ɗaya daga cikin ma'aikatan, ɗauke da ƙarin haske a kai.
Kashi 40 daga cikin 100 na albashinmu wannan wata na janvier an yanke shi ba tare da an gaya mun ba. To aika akwai matsala. Shi yasa muka ce to wannan mu ba za mu kyalewa ba, za mu hitawa mu gaya ma duniya, tunda mun nemi mu gaya musu su daidaita abin, amma abin ya citira. Aiki da muke yi muna yin shi ne domin 'yan ƙasa. Kenan in ya zamana mu ma'aikatan muna ƙoƙarin mu shahe masu kukansu, mu yi masu magani, mu kuma ana ƙoƙarin a tona mu asiri, abin bai yi. In ban mu da kwanciyar hankali ba za mu iya aiki da wannan na'urori ba sabi. Kenan muna kira ga shugaban ƙasa da shi ministar na kiwon lahiya su dibi wannan al'amari. Yau ba mu da wata hanya wadda muke samun kuɗi wadda za mu kula da iyalinmu illa albashinmu. Shi yasa nan muka taru muka ce mafita a maida mu albashinmu. Abu na biyu kuma a yi maganin abin na dindindin, ba mu buƙatar wannan.
Labarai da rahotannin suna zo muku daga nan sashen Hausa na gidan Rediyo Garkuwa, inda za mu ci gaba da rahoton, inda a ranar Asabar da ta gabata ne wasu 'yan bindiga wanda ba a gane ko su wane ne ba suka yi awon gaba da wasu ma'aikatan Agadem 'yan ƙasar China. Iliya Mumuni ya haɗa mana rahoto a kai.
Mutanen biyu 'yan asalin ƙasar China sun fada wannan hali ne biyo bayan ba ta kashin da ya faru tsakanin 'yan bindigar jami'an tsaron da ke kariyar su, bayan nasarar da su 'yan bindigar suka samu akan jami'an tsaron ta Nijar, inda suka hallaka guda biyu. Rahotanni dai sun ce an gano motar injiniyoyin guda biyu 'yan asalin ƙasar China. Wannan lamari dai ya faru ne a lokacin da suke kan hanyar su ta Faringa da bai da nisa da yankin na Agadem. Ko da shike an ga wani faifan bidiyo da ke nuna injiniyoyin guda biyu a cikin wata farar mota da alamun harbin bindiga da kuma jini, wanda hakan yake sa ana tsammanin sun samu rauni. Tun dai jami'an tsaron ƙasar Nijar suka ɗau hanyar kwato waɗannan mutane 'yan asalin ƙasar China tare da saka sintiri yanzu haka a yankin na Agadem ta sararin samaniya da jiragen yaƙi. Wannan hari dai watakila yana da alaƙa da kisan waɗansu mahaƙan albarkatun ƙasa huɗu da ake alaƙanta sojin Nijar sun aikata. Wannan matsalolin da shine yasa a watan Yulin shekarar ta gabata kamfanin na ƙasar China CNPC ya fitar da sanarwar dakatar da ayyukansa a yankin Agadem don kaucewa hare-haren 'yan bindigar.
To madalla, da wannan rahoto ne na Iliya Mumuni muka kawo ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda aka ji murinsu a cikin wannan shiri, Ali Salisu da na gabatar da labarin ta da rakiyar Mahmud Usman, sai da ku a huta lahiya.